Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous classes namu mun yi ta magana akan subtraction of whole numbers. So yau muna so mu duba word problem on subtraction of whole numbers. Question na farko aka ce, from 3513 take away 1765. Wato daga 3513 ka cire 1765. Shine abin da ake nufi. Daga cikin shi wannan 3513 za ka cire wannan 1765. To kaga wannan shine a farko kenan, za ka cire wannan daga wannan. So bari mu fara solve shi. Question number one, nan 3513, kaga muna da unit, tens, hundred da kuma thousand, tunda kaji ana maganan dubu. So kaga nan kana da 3500 da nawa? 13. Ka jera shi. Sai nan 1765, 1765, sai ka sa minus ɗinka. Daga cikin wannan ɗin ne, from shi wannan 3,000 za ka cire wannan dubu ɗaya da wannan ɗin. So shi yasa ya zo a farko, saboda daga cikinsa za a cire. So kaga nan sai mu saka mu ja layin mu, sai mu fara subtraction ɗinmu daga nan ƙarshe. Kaga nan daga unit, a cikin uku ka cire biyar, 3 minus 5, kaga ba zai yiwu ba. Sai ka zo ka ari ɗaya a nan. Dama nan ɗaya ne, in ka ara kaga ya zama zero. So sai ka ɗayan ka nan. A cikin 13 yanzu ka cire biyar, saura nawa? Kana da takwas ko? To ka gama da nan unit, sai ka zo ka gun tens. Kaga yanzu nan ya zama zero. A cikin babu ka cire shida, kaga ba zai yiwu ba ko? Sai ka zo ka sake aro ɗaya anan, ka zo ka ƙara anan. Yanzu nan shi ya zama huɗu, nan kuma ka kawo masa ɗaya. Kaga a cikin 10 yanzu ka cire shida, sauran ka huɗu. So ka gama da tens, sai ka je ka gurin hundred. A cikin huɗu ka cire bakwai, shi ma kaga still ba zai yiwu ba. Sai ka sake aro ɗaya anan. Yanzu nan ya zama biyu, sai ka kawo ɗayan nan gurin. A cikin 14 ka cire bakwai, kana da bakwai. So ka gama da gurin 100. Nan gurin kuma a cikin biyu ka cire ɗaya, kana da ɗaya. Shikenan, wannan shine answer ka, 1748. Za ka iya sauko a ƙasa ka ce therefore answer ka shine 1748. Shine a statement form za ka sa answer naka kenan. So sai question na biyu. Shi kuma aka ce in a poultry farm, wato a cikin wani gidan gona na tsuntsaye, sai aka ce out of 4368 eggs laid, wato a cikin ƙwayaye 4368 da aka yi, 1734 sun fashe. Sai aka ce how many eggs are not broken? Wato ƙwayaye guda nawa ne ba su fashe ba? Kaga kenan wannan da suka fashen, idan ka cire shi daga cikin total ƙwayayen gabaki ɗaya da aka yi, zai baka waɗannan wanda ba su fashen ba. To kaga kenan wannan minus wannan kenan zaka jera unit, tens, hundred da kuma thousand. Sai ka saka 4 3 6 8 ɗinka minus wanda suka fashe, 1734. Kaga sai ka ja layinka, sai ka yi subtracting. So wannan question ɗin za mu bar muku shi, ku gwada ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada dai ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing wannan bidiyon musamman zuwa ga yara da suke primary school. Mun gode.